Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi a baya akan ilimin biochemistry. To yau za mu yi magana ne akan haɗaka ta hydrophobic, wato masu tsoron ruwa kenan. To a cikin molecules akwai wanda muke kira da non-polar, akwai wanda ɓangaren su suna tsoron ruwa ne. Saboda haka ta inda aka samu, kamar da yanzu misali, wannan wani bawan Allah ne wanda kwata-kwata baya son ruwa ya taɓa shi, mugun tsoron ruwa yake. To shi Allah ya mai arziki ya sami gida. Shi ma wannan wani bawan Allah ne shi ma irinsa wanda mugun tsoron ruwa ne da shi, baya son ruwan sama ya taɓa shi, saboda me? In ya taɓa su za su iya yin cuta ko su iya yin wani abubuwa wanda suke shan wahala. To wannan kaga duk inda ya samu dama ya shigo cikin gidan wannan solution aka shiga, ya Allah ya bashi dama ya shiga gidan wannan, ba zai so ya fita ba. Shi kuma wannan dama shi kaɗai ne, dama a tsorace da yake, ana ruwan dai ba son ruwa taɓa shi, amma kuma ba shi da aboki a cikin gidan. To kafin ka ce me, shi wannan ba zai so ya fita ba, shi ma wannan ɗin ba zai so abokinsa ya fita ba, tunda yana taya shi, yana ɗan ɗebe masa kewa. To sai kaga sun haɗa wannan abota. To wannan abotar da suka haɗa, saboda duk su biyun suna tsoron ruwa, suka haɗa suka rufa kansu asiri, shine haɗakar da muke kira ta hydrophobic bond. To idan kana son kalli wasu bidiyoyi irin wannan na ilimin biochemistry, za ka iya shiga website ɗinmu kai tsaye na www.drkamalmb.com. Na gode.